39. Fake soja. Ɗan garin Tsafe ne. To, wannan sojan bugi. Duk da yake abin da ya ce, ya ce shi ya taɓa yin aikin soja ya bari. To, amma duk iya abin da muka sani shine idan kana aiki na kayan sarki, ranar duk da ka bar aiki na kayan sarki, to kuma kayayyakin nan ba za ka ci gaba da amfani da su. To amma shi yana amfani da kayan shi na sojoji, yana amfani da ID card na sojoji, sannan yana amfani, ya zo ya yi arming ɗin kanshi da wannan. Duk da yake ya ce wai aikin banga yake. To amma idan kana banga, dole ne shugaban banga na anguwarku ya san ka. Dole ne shugaban banga na ƙaramar hukumar ku ya san ka. Sannan dole ne ya kasance 'yan sanda na garinsu su san ka. Sannan dole ne ya kasance kana da ID card na aikin banga. Amma Zainu bai da ko guda. Don haka in ma da ya taɓa aikin soja, to yanzu yana amfani da uniform na soja, yana gudanar da waɗansu ayyuka waɗanda suke sun saɓa ma doka da oda. Saboda haka ga ya nan mun same shi da wannan bindiga wanda ba ta da license ɗin nuna cewa ya mallaki wannan bindiga. Sannan mun same shi da wannan abun. Duba ku gani. Wannan me aka yi da shi? Wannan ai ba abin da ake da shi sai ta'addanci. Wannan ko ɓarawo za ka sara mashi, kai ka san lahira za ka kai shi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shi ne ID card ɗin da yake amfani da shi. Gashi. Fake na bugi. Saboda haka, in kun lura ma za ku ga da rigat da wandon ba guda ba ne, sun bambanta. Saboda haka, ana nan ana ci gaba da bincike a kan shi, a kan laifin mallakar bindiga ba a kan ƙa'ida ba, a kan laifin impersonating, me ake cewa impersonating? Sojan gona. Yana amfani da kayan soja, yana ɓata ma sojoji suna, yana cewa shi soja ne. Saboda haka ana nan ana bincike a kan shi domin a samu abokanansa waɗanda suke gudanar da wannan mugun ta'addanci. Kuma idan aka ƙare, za a gurfanar da shi a gaban. To ai, idan aka ce ma mutum yana sa wannan uniform, yana riƙa makami, kai ka san harkar ta'addanci ce. Sannan ya ce yana zama a Birnin Yero na jihar Jigawa.
Cartridge.
Kuma yana zuwa Tsafe a nan cikin Zamfara. Wannan shine muke ce ma cartridges. Shine harsasan da ake amfani da su na wagga bindiga. Yadda kuka san wannan na kisa AK-47, haka ma wannan ke kisa.